Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa, ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar African Best Tube. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Fetta kashi na 16. Da igiyar aure na a kanki ba zan lamunci ki ci mutuncin shi ba. Idan baki san darajar aure ba, na san darajar aure. Ashe ke jahila ce? Cikin shashshekar kuka ta ce, Allah shi ne shaidata. Ba za ki yaudare ni da kalamanki ba. A yau zan koya miki darasi kafin na kora ki gidanku. Ba zan zauna da mazinaciya ba. Cikin ɗacin rai ta ce, ka daina jifata da kalmar da ban aikata ba. Allah shi ne shaidata, ban taɓa kusantar zina ba. Dariya ya yi mai cin rai ya ce, wallahi sai kin san kin ci mutuncin aurena. Na biya sadakinki, ni Suraj, matar da ke amsa sunan matata ta yi mu'amala da wani ƙazami. Kuɗi, kyau, aji bai kama ƙafata ba. Ya fusgar da iska. Buttons na rigarsa ya shiga ɓallewa yana matso ta. A matuƙar tsorace ta miƙe tana yin baya. Ya fisgo ta da ƙarfi ya jefa kan gado. Ka yi haƙuri don Allah, kar ka mun komai. Hannu ya sa ya bige bakin. Shut up. Kin saba, tsoron me zaki ji? Wallahi ban taɓa yi ba. Ka yi haƙuri, ta faɗa tana kuka mai tsuma zuciya. Yau zan baki azabar da ba za ki ƙara marmarin tarawa da wani ɗa namiji ba. Yau zan more sadakina, ya faɗa yana ƙoƙarin cire dogon wando. Zuciyarta ta yi mummunan bugawa. Tashin hankali ya lulluɓe ta. Tana ƙoƙarin miƙewa ya daki kafaɗinta. Ya saukar mata kasala ta kasa miƙewa. Rigar da ke jikinta ya yaga da ƙarfi, dukiyar fulaninta da ke cikin bra suka bayyana. Tuni ya ɓalle hannun bra. Cikin tsananin tashin hankali ta sa hannu tana karewa. Ka ji tausayina don girman Allah, kada ka mun komai, wallahi ban taɓa ba. Hannunta ya janye da ƙarfi ya kai musu cafka cike da mugunta. Ta saki ihun azaba, ya sa hannu ya toshe bakinta. Ya kai bakin shi saman su yana sha cike da mugunta. Ya cije ta, hawayen azaba na shiga zarya kan kumatunta. Komai Suraj ke yi da mugunta yake mata. Maganar Sahabi ke yawo a ƙwaƙwalwarsa, tana ƙara haɓaka haushi da takaici da son koya mata darasi a ransa. Fetta ba ƙaramar wahala ta sha wurinsa ba, babu irin roƙo, yaƙushi da cizo da bata masa ba, bai sauraron ta, sai da ya fitar da ita sahun 'yan mata. Ta shaida ta ba shi da imani da tausayi, ta ƙara jin haushi da tsanarsa. Suraj mamaki, nutsuwa da farin ciki ya ji na ratsa shi da ya fuskanci cikakkiyar budurwa ce, mace ce mai ɗauke da tarin ni'ima. Kallonta ya yi, fuskarta ta yi jajir, hawaye manne kan kumatunta. Ga shatin yatsunsa, marin da ya mata da ta cije shi, yana baccin wahala. A hankali take saukar da ajiyar zuciya. Kawar da kansa ya yi gefe, ya miƙe ya shiga toilet ya yi wanka, ya ɗauro alwala, ya gabatar da sallar magariba. Hajiya ta kasa nutsuwa, zuciyarta na karya mata Fetta ba za ta yi ba tunda har Suraj ya yarda da ita. Yayin da wani ɓangare na zuciyarta ke son gaskata mata jin su shiru. Ta kira wayoyinsu a kashe, ta aika Su'ad ta ce mata a rufe, ta yi knocking ba a buɗe ba, addu'arta Allah ya sa lafiya. Nutsuwa da take ji Suraj ya kare Fetta, duk da ta hango tsantsar ɓacin rai a ƙwaryar idon ɗanta. Anty Jummai da Bilkisu na cike da zulumi ganin yadda ya kare ta a gabansu. Fatansu Allah ya sa Hajiya ta umarce shi ya sake ta. Sun ƙi tafiya suna jiran yadda za ta kaya. Suna da tabbacin Sahabi ba zai karaya ya faɗi gaskiya ba, akan kuɗi zai iya yin komai. Sarar takobin da ke jikin shi ya fi a ƙirga. Fina da Sa'ad sun rasa tunanin me za su yi, but suna ƙara zuga Hajiya akan ta aikata. Sai da ta kwaɓe su ta ce su bata wuri, suka tafi suna faɗin dukkan alamu yau Bararoji za a tafi. Masu aiki da yawa ba su yarda ba, wasu kuma na cewa gaskiya ne. Da yawansu Suraj ya burge su yadda ya kare ta, sun shaida yana son ta.
'Yan sanda cell suka jefa Sahabi. Suraj ya ce kar a masa komai sai ya zo, iskancinsa kawai yake. Ya fiddo sigari yana busawa. Tea mai zafi ya haɗa yana sha, jikinsa is weak, ta mishi birgima, da ƙyar ya samu ya aiwatar da ya sakar mata ƙarfi. Kan kujerar da ke ɗakin ya zauna yana jifanta da kallo akai-akai. A hankali ta buɗe idonta, da sauri ta mayar da su ta rufe, sun mata nauyi da yaji tamkar an zuba mata barkono. Abin da ya faru ya shiga dawo mata kai, hawaye ya shiga bin gefen kuncinta. Allah ya isa, ta faɗa tana motsa baki. Mijinki ne, yana da haƙƙi a kaina. Zuciyarta ta faɗa mata. Bata.
Ba ta hanyar mugunta da zalunci ba, ta faɗa tana jin tamkar ta miƙe ta shaƙe shi. Kofin ya ajiye bayan ya shanye, toilet ya shiga ya faɗa ruwan zafi ya dawo saitinta. Tashi ki yi wanka, wani haushinsa ta ji na sake shigarta. Ki tashi mana, ya faɗa a ɗan tsawace. Bata tanka sa ba sai ma kwanciyarta da ta gyara. Ɗago ta yayi ya zaunar da ita, idonta a rufe ba ta son ganinsa. Buɗe idonki, ta ƙara damtse su. Ya duƙa saitin fuskarta tana jiyo fitar numfashinsa, ta yi saurin buɗe ido cikin nasa. Wani kallo ya riƙa jefarta da shi da ta kasa fassara ma'anarsa. Tashi, ya faɗa cikin sassauta murya. Ta miƙe don ya bar ta. Azabar da ta ji ya sa ta yi saurin zama tana matsar hawaye. Riƙo ta ya yi ta fisge, ka ƙyale ni mugu, ni ne mugu? To da fa, azzalumi, Allah sai ya saka min dan na karɓi hakkina na zama mugu. Ka san hakki ne? Zalunci kaɗai ka sani. Murmushi ya yi duk da kalmar ta masa zafi ya fice daga ɗakin. Wallahi ba zan taɓa yafe maka ba, ta shiga raira kuka. Kusan minti 15 tana yi, ta miƙe tana dafa bango ta shiga toilet. Ruwan da ya tara mata ta zubar, ba ta son duk wani abu da ya dangance shi, ta tara wasu. Ta zauna ciki tana ihun azaba. Awa ɗaya ta ɗauka ta fito bayan ta yi alwala, doguwar rigar bacci ta saka ta fesa turare. Ta gabatar da magariba da isha. A sallah sai ta roƙi Allah ya saka mata. A wurin bacci ya ɗauke ta. Suraj sashen Hajiya ya nufa, a falo ya tarar da su. Bilkisu Anty Jummai kallo ɗaya ya musu ya wuce ciki. Bilkisu ta bi bayansa da kallo tana jin tamkar ta haɗiye sa tsabar so. Suraj, ka fito? Hajiya ta tambaya. Eh mom, ina Fetta? Tana can. Kana ganin abin da yaron can ya faɗa gaskiya ne? Makirci ne mama, ki bar komai hannuna. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce Allah ya kyauta gaba, but kada a bar sa ya tafi free. Ya yi murmushi, sai ya gwammace mutuwarsa, ya faɗa a ransa. Ki gargaɗi ma'aikata kada maganar ta sake ta fita, a tabbatar musu sharti ce. Ina da niyyar hakan, kada a ɓata wa marainiyar Allah suna. Sun taɓa hira, ya fice. Jin shiru Anty Jummai suka tattara suka tafi. Rai a jagule da fatan samun nasara. Ƙarfe 9:30 na dare Suraj ya shigo riƙe da leda, Fetta na ta sharar bacci wanda na wahala ne ba daɗinsa take ji ba. Ƙafarta ya bubbuga ta miƙe firgigit, tashi ki ci, ya faɗa yana tura leda gabanta. Na ƙoshi, ta ja hijabi ta gyara kwanciyarta. Share ta yayi, baya jin zai iya bin kowacce mace. Ya lura yanayin yarinyar akwai rainin wayo, kamar ba haƙƙinsa ya karɓa ba. Kazar ya buɗe ya fara ci a hankali kwance, duk da yunwar da ke damun cikinta, banda kukan yunwa ba abin da yake, ga ƙamshi ya cika mata hanci ba za ta ci ba. Miƙewa ta yi tana ɗan gyasa ƙafa, ya bi bayanta da kallo ya ji ta ba shi tausayi. Kicin ta nufa ta haɗa tea ta sha da bread, ta hau kujerar falo ta yi kwanciyarta. Jin ta shiru ya leƙo ya ganta kwance, a tunaninsa bacci take, but zubar hawaye take na baƙin cikin ya raba ta da budurcinta bayan ba son ta yake ba, ita ma ba ta son shi, rabuwa za su yi. Masoyinta na gaske wanda take fatan zama da shi na har abada, take burin ya amshi budurcinta, but rana ɗaya wani ya karɓa a cikin mugunta da nuna iko, babu lallashi balle appreciating na ya same ta cikakkiyar budurwa a zamanin nan da ɗaiɗaikun mata ke riƙe nasu. Ya koma ɗaki ya kwanta, ƙwaƙwalwarsa cunkushe da tunani kala-kala. Fetta a haka bacci ya ɗauke ta. Bata farka ba sai ana kiran sallar asuba, da ƙyar ta miƙe jikinta is weak ta shige ɗaki. Ya fito toilet yana sharce ruwan alwala, ya kalle ta ya kawar da kai, ko kallo bai ishe ta ba. Ta shiga banɗaki, ruwan zafi ta tara ta sake gasa jikinta ta yi wanka ta ɗauro alwala. Ya tafi masallaci, ta ji daɗin shiryawa ba takura, riga da siket ɗin lace ta saka, ta gabatar da sallar asuba a wurin ta zauna tana karatun Ƙur'ani. Tun daga falo yake jiyo ƙira'a mai daɗi na tashi, masha Allah ya furta. Zama yayi yana saurara, baya so ya shiga yayi interrupting ɗinta. Karatun sosai yake shigarsa yana tsuma zuciyarsa. Ayar ƙarshe ta kai ya ji tamkar kar ta daina. Ya miƙe ya shiga ɗakin tana folding sallaya. Ina kwana? Da matuƙar mamaki ya bi ta da kallo despite abin da ya mata take gaishe sa. Ta yi hanyar fita ya amsa lafiya lau ta fice ta nufi kicin. Dauriya take jikinta baya mata daɗi, breakfast ta fara ƙoƙarin haɗawa. Kwanciya yayi ya ɗaura kansa kan filo yana kallon POP. Tunani da nazarinta yake. Ya ja siririn tsaki ya miƙe.
Ba zai samu baccin safe ba, akwai mutanen da zai haɗu da su ƙarfe 7 na safe. Cikin awa ɗaya ta kammala kunun gyaɗa da fanke, ta jera masa tamkar kullum ta shiga gyaran gidan. Tana turara turaren wuta, ya fito sanye cikin shadda coffee colour sabuwa dal, ko mai hassadar mutum ƙaryarsa ya kushe Suraj. Yana cikin jerin maza ajin farko masu ji da tsantsar kyau, gayu, kuɗi da ƙuruciya. Ina ma yadda yake da kyawun halitta haka yake da na hali, cewar Fetta tana ci gaba da zagayawa da turaren wuta. Za ka rantse ba ta lura da shi ba, but tsaf ta kalle sa ba tare da ya sani ba. Da wutsiyar ido yake kallon ta. Ya zauna dining table ya cika cikinsa. Zan zo da baƙi anjima, ki yi abinci da su. Allah ya kawo su lafiya, amin. Ya amsa yana gyara zaman hularsa. Hular ta zauna daram a goshinsa. A gashin kansa ta ƙara masa kyau. Ya fita ya bar falon da ƙamshin turarensa. Ya Allah, ka zaɓa min abin da ya fi zama alkhairi a rayuwata. Ya Allah, ka shige min gaba akan dukkan al'amurana. Fetta ta faɗa tana ɗaga hannunta sama. Amin, ta ji muryar Aliya ta amsa. Umma, yaushe kika zo? Ta faɗa tana rungume ta. Shigowa ta kenan. Jiya na yi mafarkinki. Na kira wayarki ba ta shiga, na ce bari na zo na ganki. Allah sarki Umma na, ina Ali? Yana Koki, ya tafi hutu. Shine baki kawo min ba. A'a, ki ci da mijinki. Bari na kawo miki karin kumallo. A ƙoshe nake wallahi. Kai Umma, Allah kuwa. Ta nisa ta ce, Fetta. Na'am. Idan har kin ɗauke ni mahaifiyarki, ina so ki faɗa min wani irin zama kuke da Suraj. Mafarkin da na yi jiya ya sa na kasa samun nutsuwa. Lafiya lau muke Umma. Fetta, kalle ni. Ta ɗago ta kalle ta. Ƙarya kike. Ƙwayar idonki ta nuna kina cikin damuwa. Ki faɗa min matsalarki, ni mai baki shawara ce. Tabbas tana neman wadda za ta yi sharing problems ɗinta da shi. Tana neman mai bata shawara, but bata so Aliya ta shiga damuwa a dalilinta. Ke nake saurare. Na yi alƙawari zan taimaka miki. Bata ɓoye mata komai ba ta faɗa mata cike da tausayinta ta riƙo hannunta. Ta ce, me yasa baki sanar da ni tun farko ba? Ba na so ki shiga damuwa. Matsalar ki ai tawa ce Fetta. Duk abin da ya shafe ki ya shafe ni. Ki yi haƙuri Umma, ya wuce. Hakan da kika yi ya nuna za ki riƙe sirrin mijinki. Sallamar Yasmin duka suka juyo suna kallon ta. Tare da amsa ta zauna kusa da Fetta. Ku yi haƙuri, ba laɓe na muku ba. Na shigo na ji Fetta na faɗa miki. Ban koma ba, na tsaya na saurara don ina so na taimaka mata. Wallahi haka nake jin tamkar jini na. Fetta ta yi murmushi ta ce, ban ji haushi ba don ki ji, amma ina roƙon ki kada zancen ya je wani wuri. Ba ki da damuwa sister. Aliya ta nisa ta ce, shawarar da zan baki, ki ci gaba da haƙuri da addu'a. Allah yana sane da ke, shi zai miki zaɓin alkhairi. Ki ci gaba da kyautata masa, kada ki taɓa masa rashin kunya, haka kada ki taɓa bari ya raina ki. Ina ji a jikina Suraj zai so ki so mai tsanani. Kyawun ki kaɗai ya isa ya sa a so ki, balle kin haɗa da halaye na gari. Umma, soyayyarsa ba ta da amfani tunda ni ba na son sa, ta faɗa kafaɗar. Ta dafa kafaɗarta ta ce, wuyarta ya fara son ki, ke ma za ki so shi. Kar ta ɗaga mata musu ya sa ta yi shiru, but bata ji za ta taɓa son shi ba. Ni zan koma, na bar ayyuka gida. To Umma, na gode. Ta mata rakiya har bakin gate ta dawo ciki. Yasmin ta ce, Fetta, ina so ki bani aron kunnenki. Ina sauraron ki. Ki yi amfani da hikima da baiwarki ta ‘ya mace wurin ƙwatar ma kanki ‘yanci. Ban gane ba. Suraj ya karɓi budurcinki ba ta hanyar da ta dace ba, kuma duk mutumin da ya amshi budurcinka ya sha da kai. Ni ba na so ku rabu, ina so ku yi rayuwa mai daɗi ta ma'aurata. Kallon baki san abin da kike ba ta jefa mata. Yasmin ta ɗaga kanta sama ta ce, yes Fetta, mutuwar aure ba shi da daɗi. Yanzu ke at your young age kike so ki yi zawarci? You are just 17 fa, haba sister, ki yi tunani. Suraj ya matuƙar dace da ke, amma kafin hakan ya san darajar ki. Yasmin, ba mu dace da shi ba, ba na so mu dace, ba na son sa, ba na son zama da shi. Fetta, ki natsu ki fahimce ni, ke mace ce, za ki iya canza Suraj. Ko ba komai budurcin ki da ya karɓa ta ƙarfi ya gane kuskurensa. Ta yaya? Ki kwantar da kai, ki riƙa masa ladabi da biyayya da kyautatawa. Idan ya miki abu ki mayar da komai ba komai ba. Ta haka zai shigo hannunki, ki rama abin da ya miki, ki juya sa tamkar waina a tanda. Fetta ta yi murmushi, babban burinta ta nuna Suraj talaka na da daraja, ba kowane talaka ke da kwaɗayi ba. Yasmin ta ci gaba da bata shawarwari, ta taya ta da aiki, Ta girka abinci, fried rice da coleslaw, sai pepper chicken da fruit juice. Ta fita za ta raka ta Suraj ya dawo. A hanya suka ci karo da shi, ya bi Yasmin da kallo ta gaishe shi. Bai amsa ba ya wuce. Fetta, kin ga kallon da mijinki ya bi ni da shi? Ta yi murmushi ta ce, na rainin wayo ba da ya saba wa mutane. Ni sai na ga ya mun kama da wani. Da kansa ya miki kama. Ba kina ganin sa a TV ba? Oh, haka ne fa. Ta raka ta bakin gate ta koma ciki. Sashen Hajiya ya shiga ya sanar da ita zuwan abokansa. Ta ce, Allah ya kawo su lafiya. Amin, ya zancen yaron nan? Ban samu zuwa sal ba, sai an jima. To, amma abin da ya bani mamaki, Jummai da ta ce ta gansu tare, zan bincike ta dan ban yarda da ita ba. Kafin Hajiya ta bashi amsa wayarsa ta yi ƙara. SS, ga mu bakin gate, ku ƙaraso ciki, ya kashe wayar yana faɗin sun iso. Shi ya musu jagora zuwa ciki, abokansa ne su biyar da ya yi karatu da su a UK, saboda a can ya yi digiri. Sashen Hajiya ya fara kai su, suka gaishe ta tare da ajiye mata alkhairi mai yawa, ya nufi sashen shi da su. Fetta na jin su ta shige ɗaki. Ahmad ya ce, ina amaryar, ko ɓoye mana ita ake? Lukman ya ce, ya ma isa bayan ya gama kalle namu. Suka kwashe da dariya saɓanin Suraj da ya yi murmushi. Ya ce musu ga abinci. Suka miƙe suka nufi dining. Suna faɗin, bari mu ci mu ji idan amarya ta iya girki. Suraj a ransa ya ce, in dai girki ne ba daga baya ba. Kowannensu ya zuba ya fara ci, Lukman ya ce, wai wai wannan delicious haka, abokina kana kwasar daɗi fa. Yusuf ya ce, ai ni na kasa magana. Nan kowa ya shiga yaba girkin. Suraj ya ji kansa ya yi ƙato, ta siyan masa girma a wurin abokanansa. Ya tuna lokacin da Ahmad ya yi aure suka je gidansa, ba wanda ya iya cin abinci. Aka yi ta tsegumi bai yi dacen mata ba. Tas suka take kulolin. No wonder SS ya fara ajiye tumbi. Ahmad ya ce, zan kawo Asma'u ta koya. Ai ni ma zan kawo Maryam, Yusuf ya faɗa. Ku kai su catering school, matata ba caterer ba ce. Ahmad ya ce, baƙin ciki za ka mana, ai wallahi sai na kawo ta. Suraj ya ce, sai a koya mata mu gani. Lukman ya ce, ni dai a kira mana ita mu gaisa, ko ganin ta ma rowa za a mana. Wani littafin tarihi take dubawa ya shigo, ki fito ku gaisa, ki saka hijabi. A ranta ta ce, ko baka ce ba. Hijabi ta zura ta biyo bayansa, cike da jin kunya ta gaishe su, suka amsa suna zuba mata ido. Ashe ba girki kaɗai ba, har a fuska wannan kyau haka, Lukman ya faɗa. Gaskiya abokina ka mana wayo, sai ka auro Balarabiya, ke kuma ki koma ciki. Ta koma ba musu, dama ba ta jin ta daidai yadda suka tsare ta da ido da surutu. Yusuf ya ce, SS kishi yake muna yaba matarsa. Ahmad ya ce, da dai da bai aure ta ba da na ƙara ta biyu. Suraj ya haɗe rai, maganganun nasu sam baya masa daɗi. 200K suka ajiye suka ce ya bata ladar girki. Kamar ya ce su ɗauke abinsu kar su ga rashin mutuncinsa ya yi saurin shiru. A tare suka fito suka wuce. Ya shiga mota zuwa police station ya umarci a fito da Sahabi. Ya fito yana wani busar iska. Wa ya aiko ka? Ya jefo masa tambayar. Dariya ya yi ta shaiɗanu ya ce, na faɗa maka matarka budurwa. Ya katse shi ta hanyar daka masa tsawa. Kada ka ƙara danganta matata da kanka ko ka baƙunci lahira. Duk da ya tsorata ya dake ya ce, sai dai ka yi haƙuri, amma na riga ka sanin Fetta. Kash, masu sauraro, za mu dakata a nan sai mun sake saduwa da ku a karo na gaba domin jin yadda labarin zai kasance.